Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na 15. Ya manta rabon da Abba ya dake shi, tun yana JS1 da suka yi faɗa a makaranta Abban ya zane shi. Sai yanzu ne zai mare shi, saboda wannan banzan matar tashi? Dama Mumi sai da ta faɗa, zuwa za ta raba su da Abba. Ai dole ma ya koya matar na hankali. Ya yi kwafa ya shige ɗaki ya mako ƙofa. Duk abin da ya faru tsakaninsa da Sadiq tana ji, da haka yana shiga falon ta ce, Sadiq wani abin ya yi ko? Ko kallon ta bai ba, sai da ya kusa shiga ɗakinsa. Ba tare da ya juyo ya kalle ta bai ce, ki zo yanzu ina jiranki. Kafin ta amsa ya shige ɗakin ya mako ƙofar. Da haka ta tashi ta wuce ɗakinta, ta kwantar da Sumayya da ta riga ta yi bacci. Ta fuskanci faɗa ya shigo da shi, da haka ita ma ranta ɓace ta shiga ɗakin. Yana tsaye a gaban madubi ya rungume hannayensa, ita kuma ta wuce gefen gado ta zauna. Suka yi shiru na ɗan lokaci, jam kaɗan ta ce gani. Ya zuba mata ido, har sai da ta gaji da kallon da yake mata ta kawar da kai. Ya ce Zara, ta kalle shi, suna haɗa ido ta sunkuya da kanta. Ya ci gaba, ranar da na tafi, Sadiq ya je ya yanke wayar da take kai ruwa tankin gidan Aisha. Na bar ku akan Malam Sule ya ci gaba da kai ta aiki tare da 'yan makaranta, amma tun da na tafi kika hana, kika ce yara suna makara, kuma ba sa makara. Na bar Ruƙayya ta taya ta kwana, amma ina tafiya kika turo aka kirawo ta, kika bar ta ita kaɗai. Na ce a kai mata ɗanyen naman sallah, kika hana a bata. Kuma wancan sallar ma haka kika san mata naman. Shi ne wannan kika hana ta gaba ɗaya. Me yasa? Wani irin wulaƙanci ne wannan Zara? Kika bar ta tana yawo a motar haya, kuma tana sayan ruwa. Saboda me? Maganganun nashi duka sun shammace ta, da haka ta yi tsamo-tsamo a wajen. Ta muskuta kaɗan ta gyara zama, ta gagara ba shi amsa, sai wani muzurai kawai take. Ya ce, ni da gidana ban isa na faɗi yadda nake so a yi ba shikenan? Saboda kin ga ina ƙyale ki ko Zahra? Ba kya ma tsoron koya yara rashin kunya, ƙiri-ƙiri kike aikata abubuwan da ba su dace ba a gabansu, saboda tsabar wulaƙanci da raini. A fusace ta katse shi. Kada fa ka zage ni. Ai ni ma sai ka tambaye ni ka ji ta bakina. Amma daga dawowa ta gaya maka, kai kuma ka zo kana faɗa. To a cikin abubuwan da na lissafa, wanne ne ƙarya? Ai gani ina sauraron ki. Ta muskuta ta ci gaba da muzurai tana wani zumburo baki. Gaba ɗaya ya shamace ta. Da ta san za a yi haka, da ta tanadi ƙaryar da za ta tsara masa. Sai dai bata yi zaton yana dawowa haka zai gane komai ba. Duk wanda ya mata wannan munafuncin ma, dole ta ɗauki mataki a kansa, don ba za ta ƙyale ba. Ya gaji da jira ta yi masa magana, ba ta yi ba, da haka ya ci gaba. To shi kenan, kin yi yadda kike so, ni ma kuma zan yi yadda nake so. Yara kuma ki ci gaba da koya musu rashin mutunci. Fice min daga ɗaki. Ta kalle shi da mamaki, ƙwaƙwalwarta tana nanata mata fice min daga ɗaki. Yau ita Yusuf yake cewa ta fice masa daga ɗaki saboda wata amarya? Ta tashi cikin sanyin jiki tana kallonsa tana mamaki. Sai yanzu ne ma ta ga tsananin fushin da yake ciki. Dole ta ɗauki mataki akan duk wanda yake da hannu a cikin ƙulla mata wannan munafuncin. Ta fice daga ɗakin ta rufe masa ƙofa. Tana fita hawayen da take makalewa ya ƙwace. Haka ta bar shi yana ta zuba har ta ƙarasa ɗakinta. Ta shige ta turo ƙofa. Ta zauna a gefen gado kamar wadda aka tunkuɗa. Ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta tana fitar da hawaye masu zafi har da shasheƙa. Wai yau ita Yusuf yake kora daga ɗakinsa saboda tsabar wulaƙanci. Dodon yana da wata matar. Dole ta ɗauki mataki akan Yusuf da wannan matar tasa, don ba isa a zo daga baya a raba ta da mijinta ba. Haka ta ƙarasa wunin cikin ƙunci. Ko da yara suka dawo daga Islamiyya, haka ta ce musu ba ta da lafiya, da haka suka yi jugum-jugum. Da dafa abincin dare, amma ko kallon tebul ɗin bai yi ba, har lokacin kwanciya bacci. Ba ta niyya zuwa ɗakinsa ba, don haka a ɗakinta ta kwanta. Sai dai dusata irin ta bacci, kasa ɗauka ta yi. Juyi kawai take a kan gadon. Zuciyarta sai ƙuna take saboda takaici. Ga kayan matan da ta sha duk sun haɗu sun birkita ta. Don sauran sati ɗaya ya dawo, aka yi mata kaza ta cinye. Ga tsimi wanda aka yi mata galan guda shi ma ta shanye tsaf. Dodon shirin dawowarsa. Amma ga abin da ya dawo mata da shi. Haka ta kwana tana juyi tana tunanin mafita don dole ta ɗauki mataki. Ko da gari ya waye, haka Zara ta tashi da idanuwanta a kumbure saboda rashin bacci. Gashi ranar Litinin ce, Don haka dole ta shirya yara zuwa makaranta. Haka ta goye Sumayya ta shiga hidima. Da taimakon Yusra nan da nan suka gama. Karfe 7:30 Malam Sule ya juya mota yana jiransa a tsakar gida. Daidai lokacin Abba ya sauko bayan sun gaggaisa da yaran da kuma Malam Sule. Ya kunna tashi motar ya fice daga gidan. Yana fita daga gate ɗin ya ci karo da Rukayya ta fito a shirye. Bayan ya amsa gaisuwar ta ce, ina antin taki take, ita da Amira? Ta ce ba su gama shirya ba, shine ta ce mu tafi. Ya yi mata sallama ya wuce. Ya yi fakin a bakin gate ɗin gidan Aisha. Ya fito ya shiga ciki. Amira ce a falo. Bayan ta gaishe shi ya shige ɗaki inda ya samu Aisha a tsaye. Ta saka hijabinta ta ɗauko jakarta. Bayan sun gaisa ya ce, mu je na kai ku makaranta. Da mamaki ta ce, kai da kanka? Ya yi ‘yar dariya. Ya ce, to ya na iya, na zama direban mata Alhaji. Suka fito tare har bakin gate. Ita da Amira suna shiga motar, Malam Sule na fitowa zai wuce shi da yara. Sai da Abba ya kai Amira makaranta, ya da ya ajiye Aisha, ya sanar da ita zai zo ya ɗauke ta, sai su ɗauko Amira. In ya so sai ya kai ta ta mai da Amira gidansu kamar da yadda ta sanar masa. Sai kai sallama ya dawo gida. Duk da ta ajiye abincin safe, amma bai ko kalli tebur ɗin ba, ya shirya ya fice ba tare da ya bi ta kanta ba. Tunda take da shi bai taɓa fushi da ita ba, har ya ƙi cin abincinta sai yau. Tsayawa ta kawai tana kallon abincin a dainin bayan ya fita. Lallai an juya mata kan miji, kuma dole ta ɗau mataki. Dole ta san yadda za ta yi ta janyo hankalin mijinta ya dawo kanta kafin a saka shi ya kore ta. Abba bai daɗe da fita ba, Jummai ta shigo gidan. Da haka ta miƙa Jummai Sumayya, ta ce mata ciwon kai yana damunta. Ta koma ɗakinta ta rufo ƙofa. Tana zaune a gefen gado ta kafa tagumi. Jimawa kaɗan ta tashi ta ɗauki wayarta ta fara lalube a ciki. Har ta zo kan Yaya Murja, sai kuma ta fasa danna kira. Idan dai Yaya Murja ce, ta san haƙuri kawai za ta bata, ta ce ta yi addu'a. Kuma ai kullum tana addu'a. Idan kuma ta kira Suwai ba, ita ma haƙurin za ta bata. Da ita wannan bata ma san menene rayuwar ba. Haka ta koma ta lalubo lamba Amina. Ƙara ɗaya wayar ta yi aka ɗauka. Bayan sun gama gaisa ta ce, ƙawata, ina son ganin ki yanzun nan. Gashi kuma ni ba zan iya fitowa ba, balle na zo. Ta ce, to ni ma dai gani a ofis, amma bari mu gani, wataƙila zan iya fitowa nan da minti 20 haka, sai na ƙaraso gidan. Allah dai ya sa lafiya. Ina fa lafiya, ke dai kawai ki hanzarta ki zo. Suka yi sallama suka aje wayar. An ɗauki kamar awa ɗaya domin har ta gaji da jiran Hajiya Amina kafin ta ji tsayuwar motar ta a bakin gate. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa Jummai ta buga mata ƙofa, da sanar da ita isowar Amina. Nan take ta bada umarnin Aminan ta shigo ta same ta a ɗaki. Tana shiga ta tura ƙofar ta ƙarasa ta zauna a kusa da ita, tana faɗin, yaya dai uwar Sadiku? Ya zan ganki cikin damuwa bayan kuma jiya mai gida ya dawo? Me yake faruwa ne? Ta share ƙwallon da take kwarmin idonta tana ajiyar zuciya yayin da Amina ta bi ta da kallon mamaki. Ni za a yi wa bura uba Aminoni? Tun da ya sauka a garin nan yake mun wulaƙanci saboda wata banzar matarsa. Wani abban Sadiq ya kalla ya ce mun wai haɗamammiya, yana wani korata daga ɗakinsa kamar kare. Ta zaro ido tana binta da kallo, sannan ta ce, daga dawowa Zara, ke kuwa me kika yi masa? Me aka gaya masa dai zaki ce? Allah ƙawata, yanzu wannan matar tasa mai kama da abin tausayi, har ta kai ta ƙulla wata tsiya haka? Nan ta karanto wa Amina abubuwan da suka faru da yadda take jin janye hankalinsa aka yi daga kanta, aka saka shi ya zo yana mata wulaƙanci. Amina ta ce, ikon Allah, lallai kishiya ba ta kaɗan. Shi yasa wallahi ba zan taɓa bari Habibu ya ƙara aure ba, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ka rayu da mutum tun ba shi da komai, amma yanzu ji, har yana da bakin kiran ki haɗamammiya. Kai, maza ba su da mutunci. Ni yanzu kin san me nake so? Duk inda kuɗi suke dole ne in nemo su. Dan kin san mun yi da Malam Hatimu zai raba min su gaba ɗaya. Haka ne, to yanzu ina za ki samu kuɗi? Bayan tuntuni kike cewa ba ki da su. Kuma kin ga dai ni ma ba ni da su. Tashi kawai ta matsa gaban wardrobe ɗinta ta buɗe. Ta ɗauki lokaci tana lalube, sannan ta mayar ta rufe. Ta da kusa da Amina ta zauna tana ɗauke da wani ɗan akwati mai ɗauke da sarƙoƙi. Ta dubi Amina tana dafa akwatin sarƙoƙin, ta ce, zan cire wasu daga cikin sarƙoƙin nan, sai ki kai ki siyar min. Kafin a gama ciniki na ɗan samu kaina, sai mu sa rana mu je wajen malam. Gara a yi ta ta ƙare kawai, na gaji, na gaji wallahi. Cikin walwala Amina ta ce, yanzu kika yi magana hajiyata. Amma ki zauna yarinya kamar wannan tana faman kasa miki hankalin miji? Ai ba daraja. Ta buɗe akwatin sarƙoƙin ta ɗauko zobenta guda ɗaya na gwal babba ta miƙa Amina.
Ta ɗauko wani ƙaramin saiti na sarƙa da ɗan kunne mai ɗan ƙaramin kwaɗo, ta ƙara miƙa mata tana faɗin, wannan ma na Yusra ne, amma a haɗa da shi a sayar. Don na san wannan zoben ba zai kai 100,000 ba. Nawa saitin kuma ya yi girma da yawa. A sayar da waɗannan, abin da ya kama sai na cika, tunda ina da wasu ‘'yan kuɗaɗen. Ta karɓa tana jinjina kai. Yanzu kika yi magana, uwar Sadiku. Insha Allah gobe da safe zan kai su kasuwa, za ki ji duk wani bayani. Shikenan, zuwa nan da kwana 2 zan yi ƙoƙari mu shirya, don na samu mu je Gaya tare. Na fi so na je gani ga malam, na karanta masa abin da nake so. Nan suka ƙarasa hirarrakinsu da shirin yadda za su je Gaya wajen Malam Hatimu. Kafin azahar Amina ta mata sallama ta tafi. Wajen ƙarfe 2:30 Malam Sule ya dawo da Yusra, Ruƙayya da Nana daga makaranta. Ita Ummi da yake a nursery take, tun 12 aka dawo da ita. Suna shiga gidan suka samu Jummai a kicin. Yusra ta dube ta tace, "Jummai, ina Momi?" "Tana sama, ina ga dai bata jin daɗi yau ɗin nan." Kafin ta gama jin amsa da Jummai ta bata, ta haye saman da gudu. Tana shiga ɗaki ta zauna a gefen gado kusa da kafar Momi. "Momi, har yanzu kanki bai daina ciwon ba?" Mm. Cikin ƙosa ta zaro ido tana duban Momin. Ta ce, "Momi, kin san me na gani kuwa?" Kai kawai ta jinjina mata alamar a'a. Ta ce, "Momi, Abba ne fa kai matar shi makaranta da ita da ‘yarta. Kuma yanzu ma motarsa tana ƙofar gidan nata. Na san ɗauko su ya tsaya yin wani abin a gidan." Ta taɓe baki tana gyaɗa kai. "Yusra, duk abin da abban ku ba zan mamaki ba. An riga an juya masa da tunani, sai addu'a kawai. Ina ga saboda na hana Malam Sule kai ta makaranta da baya nan. Shi ne yanzu ya je ya kai ta don ya bani haushi." Lallai Abba. Ta yi kwafa, ta ce, "Ki bani da su kawai, duk zan yi maganin su. Da sannu za su da hannuna. Gaskiya dai abin nashi ya yi yawa, Momi. Je ki ku ci abinci, ku yi shirin Islamiyya, kar ku makara." Ta sauko ta barta tana faman tunani. Wato saboda ta hana Malam Sule ya kai ta aiki, shi ne ya dawo ya fara kai ta. Kwana biyun nan nata ne, amma gaba ɗaya a wajen Aisha yake ƙarewa. Dan ta tabbatar wannan shigar da ya gidan, sai ya kai wa Aishan kwananta. Lallai yanzu ta sake tabbatar da cewar Aisha bata bar shi haka ba. Da haka ita ma dole ne ta tashi tsaye. Ƙoƙari za ta yi ta ga sun shirya, domin ba ta jure fushinsa, musamman da yake yana da inda zai je a ɗebe masa kewa. Idan suka shirya sai ta fi samun nutsuwar aikata duk wasu abubuwan da take shirin yi. Kamar kullum, yau ma Jummai ta gama duk aikinta na cikin gidan. Ta fito tana share tsakar gida. Can daga gefe ɗaya akwai boys quarters mai ɗaki biyu. Ɗaki ɗaya mai gadin gidan ne Malam Sajo yake amfani da shi. Ɗaya ɗakin kuma kwanan nan da Sadiq ya shiga SS3 ya gyara, saboda idan abokansa sun zo, nan suke zama karatu kamar yadda yake faɗa. Jummai ba ta share cikin ɗakuna, amma idan ta share tsakar gida, takan zagaya har farfajiyar boys quarters ɗin ta share. Yan kwanakin nan kullum za ta zagaya shara, haka take ganin murafan kwalabe kamar kwalban magani a watsa a farfajiyar wajen. Ba ta san na menene ba, amma dai ta san Sadiq lafiyarsa ƙalau, kuma Malam Sajo ma bai ce ba shi da lafiya ba. Kuma ko da mutum ba shi da lafiya, ai aƙalla dai a yi kwana 5 kafin a shanye kwalba guda ta magani. Amma yanzu kusan kullum sai ta share murafan nan guda 3 zuwa 5. Haka ta tattara sharar za ta kwashe, sai kuma ta sa hannu ta tsince murafan kwalban guda 4 ta riƙe a hannunta, sannan ta kwashe sauran sharar. Ta ɗauki kayan shararta ta juya a kwandon sharan tsakar gidan, wanda yake kusa da gate. Bayan ta juye ta nufo wajen Malam Sajo, wanda yake zaune a gefen fulawoyi yana hutawa. Tana isuwa ta ce, "Malam Sajo, wani ba ka da lafiya ne kwana biyun nan?" Da mamaki ya kalle ta yana ɗan murmushi. "Ni kai na Jummalo, nan da kika gani lafiya ta ras, ai ko ciwon kai na manta rabon da nai, balle a ce ba ni da lafiya. Wani ne ya ce miki ba ni da lafiyar?" "A'a." Ta ƙarasa kusa da shi, ta ware hannunta ta nuna masa tana faɗin, "Gani ne a 'yan kwanakin nan kusan kullum sai na share murafan nan na kwalaben magani a wajen ɗakinka. To idan ana da lafiya, ai ba za a sha magani ba." "A to gaskiya dai wannan ba nawa ba ne. Ni ma dai kwana biyun nan ina ganin su. Amma sai dai ko ki tambayi Sadiku da abokansa, tunda su ne ke zama a ɗaya ɗakin. Ni kam ai ko ba ni da lafiya, ba na shan maganin asibiti Malama Jummai. Shi yasa kika ganni gani nan garau." Ta yi ‘yar dariya saboda yadda yake magana yana jijjiga jiki. "Ai kuwa dai ga kana." Ya kama haɓa yana sake duban murafan da har yanzu suke hannunta. Yana faɗin, "To amma fa gaskiya ki bincika. Ko kuma ki yi wa Hajiya magana ta bincika. Don gaskiya matasan yanzu abin tsoro ne. Tunda har magungunan nan ma sha suke yi masu bugarwa, da wani sirap suke kiran shi ko sirap, ni ban riƙe ba."
A dai bincika Sadiku da abokansa. Ni ma dai zargin da nake kenan. Bari mu gani ko zan samu fuska. Ta koma cikin gidan ta adana murafan ta ci gaba da aikinta. Har yamma abin yana ranta. Tana so ta yi wa Momi maganar, amma tana tsoro. Dan ta san yadda Momi take, ba ta son laifin Sadiku. Sannan kuma ko ta faɗa, idan ya zo ya ce ba haka ba ne, babu abin da Momi ɗin za ta yi a kai. Sai can bayan la'asar, lokacin yara sun tafi Islamiyya, shi kuma Sadiku bai dawo daga makaranta ba, sannan Momi ta sauko daga sama. Har yanzu tana da sauran damuwa, sai dai abin da sauƙi, tunda zuwa yau Talata ta samu Abba yana cin abincinta. Damuwarta ɗaya, yau zai koma kwana Aisha. Duk da haka, tunda akwai tanadin da take yi, wannan ba damuwa ba ce. A falo ta samu Jummai a zaune a bayan kujera tana hutawa, saboda babu wani aikin da za ta yi. Bayan sun gaisa ta zauna ta kunna TV, ta ce, "Jummai, ai sai ki fito daga bayan kujerar ki kallo, kafin Aminiya taki ta tashi daga bacci ta ishe ki da gwaranci." Da taso ta da kan kafet ta zauna daga gefe tana dariya. Tana ƙaunar Zara saboda yadda take kyautata mata. Matsalar ta duk da yaranta, idan ta rasa yadda za ta yi, haka uwar Sadiku take wuce mata gaba a yi komai. Ba za ta so ta ga abin da zai cutar da ita ba ko yaranta su samu matsala. Duk da tana son aikinta, ba ta son abin da zai raba ta da aikin. Ta tashi ta wuce kicin tana faɗin, "Ina zuwa, Hajiya." Jima kaɗan ta fito da murafin maganin na a hannunta, ta tsuguna a gaban Momi ta miƙa mata tana faɗin, "Hajiya, kin ga murafin maganin nan? A nan boys quarters na tsinto su. ‘Yan kwanakin nan kuma kullum sai na gansa a shara. Na tambayi Malam Sajo ya ce ba nashi ba ne, amma fa kullum sai na gansu na share. Don yanzu haka ma gobe idan na zo shara sai na share wasu." Ta karɓa tana duba. Ikon Allah, to na waye? Ta sunkuya da kai. To Hajiya, sai dai ki binciki Sadiku, tunda kin ga yanzu yana shigo da abokai wajen. Kuma kin san samarin nan na zamani ba sa raina abin maye, tunda kin ga har maganin nan ma sha suke. Sai ka gama tarbiyyar naka yaran, a samu ɓata gari su zo su ɓata maka aiki. Eh, da wannan dan wannan, amma dai Sadiku ya san me yake, ba zai sha wannan ba, sai dai ko abokan nasa. Bari ya zo mu ji, idan su ne ma ai dole ya rabu da su. Kowa ya koma gidan ubansa ya dinga karatun a can. Eh, ga harkan abinci ka Hajiya, yaran yanzu sai ana sa musu ido. Ta koma ta zauna suka ci gaba da kallon su. Suna nan zaune Sadiqun ya shigo daga makaranta. Momi ta tsaye da shi ta nuna masa marafan tana tambayarsa a kansu. A take ce shi bai taɓa gani ba gaskiya, sai dai idan yaran makota ne suke watsowa ta katanga. Ta gamsu da bayaninsa, da haka ta juya ta ba Jummai marafan tana faɗin, "Kin ji ko? Ai dama na san ba shi ba ne, dan abokan nasa ma duk na san su. Zai iya yiwuwa yara ne suke wasa da shi, kin san suna yin mota da shi. Kuma idan ɓarna su Sayyid ta tashi, za su iya watsowa nan ɗin. Kawai ki dinga sharewa idan kin gani." Ta karɓi marafan tana faɗin, "To Hajiya, insha Allahu za a dinga sharewa." Ta kwashe ta nufi kicin tana zulumi a ranta. Domin tabbas ba ta jin yaran maƙota za su jefo wannan marafan, tunda ta san yara ne ƙanana. Ta dai fi zargin Sadiƙun da abokansa, amma dama ta san a wajen Hajiya duk abin da Sadiku ya faɗa shine gaskiya. Da haka ta zubar da marafan ta bar magana, tana fatan Allah ya sa abin da Sadiƙun ya faɗa gaskiya ne. Kafin ya koma kwana Aisha, sai da Zara ta tabbatar da ya sako daga fushin da yake da ita. Da ta ga kamar ba zai daina share ta ba ma, da kanta ta same shi a ɗaki ta ba shi haƙuri. Har da kukanta, duk da dai a cikin ban haƙurin, ta gaya masa babu abin da ta yi da niyya, komai ta bayar da dalili. Ya riga ya santa da wannan halin, ba za ta taɓa ɗaukar laifinta ba, shi kuma baya son kukanta. Da haka ya haƙura da sharaɗin ba za ta sake masa irin haka ba. Dare na yi ya wuce wajen Aisha. Yana fita wajen Aisha a daren, ta kira Amina don ta jiya aka yi da gwal wanda ta bata ta siyar. Ta yi mata bayani an sayar, sai dai gaba ɗaya ba su kai 200,000 ba. Bata ji daɗin hakan ba, saboda aƙalla tana buƙatar 400,000 ta tafi da su, domin so take a yi mata aiki mai kyau, musamman da yake zuwa yanzu duk wani ragowar haƙuri da za ta iya yi ya ƙare. Ta ce, "Ki ajiye min kuɗin, na san zuwa ƙarshen wata na ɗan yi ciniki, wasu sun biya bashi, ba zan rasa 100,000 ba. In ya so 100,000 ko rantowa na yi, ko kuma ki ɗan tsara abban ya baki ba? Ƙawata ba shi kawai, ai yanzu baya hayyacinsa. Zan dai nemo, in ya so sai ya biya idan ya shiga hannuna. Don wannan ayyukan da kayan gyaran da na sha kafin ya dawo, wallahi duk sai ya biya." Suka ƙarasa hirarrakinsa suka aje waya. Haka ta kwana tana tunanin inda za ta samu rancen 100,000. Soyayya ba za ta fara tambaya, tunda ta san tana aiki, kuma ko ba ta da shi, Ta san za ta ranto mata a wani wajen. Kawai dai dole ta jira sai ƙarshen wata idan ta ɗan haɗa ciniki. Gashi yanzu watan ya kama. Amma ba ta da wani zaɓi, haka za ta yi ta zama haƙuri har ƙarshen watan. Kai co, wannan dai ci baya ne. 400,000? Ai ta isa ki ƙara wani jari mai ƙarfi. A maimakon ki ci gaba, yanzu gashi nan, za ki je ki ba boka ya ci banza. Kai jama'a, mata, mata mu farka, yanzu kishi mai kilas ake yi. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.